Ci gaban hikayan ɗan dako da 'yan mata uku, wanda za ku saurari wannan hikaya daga bakin ne Shuraihu Usman Inkiya 99%. An ciro wannan hikaya ne daga shahararren littafin nan, littafin labarun dare 1001. Labarin saurayi na uku mai ido ɗaya. Saurayi na uku mai ido ɗaya ce, ya ke shugabata mabayyaniya, ƙissata ba ta kasance tamkar ƙissarsu ba. A'a, ƙissata ita ce mafi al'ajabi daga waɗannan, domin su ƙaddara ta zo musu game da hukunci, amma ni sanadin aske gemuna da tallafar idaniyata, ni ne na jawo hukunci ga kaina da baƙin ciki ga zuciyata. Sunana Ajibu ɗan Hasibu, na kasance sarki ɗan sarki, ubana ya mutu, na yi sarauta bayansa, ina hukunci da adalci, ina kyautata wa talikai, na kasance mai sha'awar tafiya cikin bahar, birane da jazirori masu ban sha'awa sun kasance a gefen bahar. Na yi nufin in yi yawo bisa ga jazirun, na sauka da jirage 10, na riƙi guzurin wata guda, na tafi kwana 20. A cikin wani dare iska ta tashi gare mu da iskoki mabambanta har hasken asuba ya bayyana, iska ta lafa, bahar ya nutsu har rana ta yi fari. Yayin nan muka ɗaukaka bisa ga jazira, muka tsinkayi tudu, muka dakata, muka sami abin da za mu ci daga cikin guzurinmu. Muka ci muka zauna kwana 2 ga wannan tudu. Bayan mun gama hutawa muka tafi kwana 20, ruwaye suka canja mana, tafarki ya saba, mai jirgi ya iso ga wani wuri, ya ce wa masu tsinkaya, ku duba cikin bahar, mun isa ga jazira mai wuyar hawa. Yayin nan masu duba suka duba suka ce, mun gani daga dama kifi bisa ga ruwa, amma mun ga baƙi daga nesa a tsakiyar bahar, wata sa'a baƙi, wata sa'a fari, wata sa'a yana haske. Yayin da mai jirgi ya ji zancen masu duban hanya, ya tuɓe rawaninsa, ya jefa cikin ruwa, ya fige girman tasa, ya ce wa mutane, ku ji labarin hallakanmu, dukkanmu ɗaya baya kuɓuta a cikinmu. Ya zama yana kuka, mu duka hankalinmu ya tashi bisa ga rayukanmu. Muka ce, ya mai jirgi, ka labarta mana da abin da ka gani. Ya ce, ya shugabana, ka sani cewa mun ɓata ranar da iskar nan mabambanciya ta zo mana, ba ta nutsa ba face da hantsi. Muka zauna kwana 2, rannan muka ɓata cikin bahar. Ba mu gushe ba maɗimauta kwana 11 daga wannan dare, har yau ba mu da iska wadda za ta mayar da mu ya zuwa ga tafarkinmu. Idan ranar yau ta ƙare, a cikin gobe za mu sadu da dutse na daga bakin dutsen da ake kira dutsen maganaɗisu, ruwa ya ja mu tilas zuwa gare shi. Idan mun isa jirgi zai farfashe, kowanne allo shi tafi cikin ruwa. Idan mun gamu da wannan dutse za mu damfara da shi, ba mu sani ba. Domin Allah ya ƙaddara wannan dutse sirri ne ga dukkan ƙarfe, cewa dukkan baƙin ƙarfe yana tafiya gare shi. Ƙarahuna da yawa na tare da wannan dutse, babu wanda ya san adadinsu face Allah Maɗaukakin Sarki. Daga daɗaɗɗen zamani jirage da yawa sun karairaye, jama'a da yawa sun hallaka sababi da wannan dutse da ke cikin wannan bahar. Mai jirgi ya ci gaba da cewa, a saman dutsen akwai kubba ta farin ƙarfe da tagulla, zaunanniya bisa ga shika-shikai 10. Akwai gatari bisa ga kubbar wanda ba mu san amfaninsa ba, da surar wani mahayi bisa gare ta, da doki na farin ƙarfe, da mashi na farin ƙarfe a hannun wannan mahayi. Rataye ga ƙirjin mahayin akwai allo na dalma, da rubutu a jikin allon na sunan nakir da dalamusai. Ya sarki, iyakar dawwamar wannan mahayi bisa ga wannan doki, jiragen da suka biya ta ƙarƙashinsa mahayansu duka sun hallaka. Dukkan ƙarfen da ke jikin jirgi yana damfara ga dutsen, babu kuɓuta face wannan mahayi ya faɗi da kan wannan doki. Yayin nan mai jirgi ya ce, ya shugabata, ya yi kuka kuka mai tsanani, muka sakankance mu hallakakku ne babu shakka. Muka yi ban kwana da junanmu, da asuba ta yi muka kusato wannan dutse, ruwa ya ja mu zuwa gare shi dole. Yayin da jirginmu ya zama daga ƙarƙashin dutsen maganaɗisu, ya bugu da shi, ya kare da ya tarwatse. Akwai daga gare mu waɗanda suka dulmiye, akwai daga gare mu waɗanda suka kuɓuta, amma mafi yawa daga cikinmu sun dulmiya. Waɗannan da suka kuɓuta ba san junansu ba, domin wannan iska ta saba ta ɗimauta su. Ni kuwa ya shugabata, Allah Maɗaukakin Sarki ya kuɓutar da ni yayin da ya nufin shi kuɓutar da ni daga azaba da wahala. Na hau bisa ga allo na daga allunan jirgin, iska ta jefa shi gami da raƙuman ruwa suka zuwa ga dutsen. Na sami tafarki mai hawa birbishin dutsen tamkar tsani jingine ga dutsen, amma jikin dutsen ne na ambaci Allah Maɗaukakin Sarki. A nan asuba ta riski Shahrazad ta katse zancenta mai daɗin saurare. A dare na 15 Shahrazad ta ce, na samu labari ya kai wannan hamshaƙin sarki. Saurayi na uku mai ido ɗaya ya ci gaba da ba 'yan mata labarinsa da cewa.
Da sauran samari biyu da Halifa da Ja'faru da Masruru da ke cikin shigan fatake da baƙaƙen bayi bakwai da ke riƙe da takubba. Ya ce, bayan na kirayi sunan Allah mai girma ɗaukaka, na yabe shi da kyawawan sunaye, sai na jingina ƙirjina a jikin dutse. Na daga kama haƙoran dutse ina takawa kamar tsani ina hawa sama. Sannan a hankali Allah ya ƙaddara iska ta lafa, na haye ƙololuwar dutsen nan. Na duba ko ina ban ga inda zan ɗan zauna na sarara ba sai a cikin kubban nan. Don haka sai na shige cikinta ina mai matuƙar farin ciki, farin ciki mai yawa saboda kuɓutata. Na sami ruwa na yi alwala na yi sallah raka'a biyu domin godiya ga Ubangiji da ya tsirar da ni daga dulmiya cikin bahar. Ina gama sallar ban san yadda aka yi ba sai bacci ya ɗauke ni. A cikin bacci na sai na ji murya na cewa, ya ɗan Hasibu, idan ka farka daga bacci ka tona daidai inda ƙafafunka suke, za ka ga baka na farin ƙarfe da kibbau uku masu dalasimai a jikinsu. Ka ɗauki bakan nan da kibbo ka harbi mutum mutumin mahayin nan da ke saman wannan kubba, ka kuɓutar da 'yan adam daga wannan masifa. Idan ka harbe shi zai faɗa cikin teku, dokin da yake kai zai faɗo kusa gare ka. Ka ɗauke shi ka bizne inda ka tono bakan nan da kibbau, bahar za ta haukace, za ta tashi sama har ruwanta ya daidaita da wannan dutse. Idan ta lafa, kwale-kwale zai zo gare ka da mutum mutumi a cikinsa kwatankwacin wanda ka harbo daga saman kubba. Yana riƙe da mara a hannunsa ta tuƙin jirgi. Ka shiga cikin kwale-kwalen, amma kada ka kuskura ka ce bismillahi ko kuma ka ambaci wani suna daga cikin sunayen Allah mai girma. Zai tafi da kai cikin bahar tsawon kwana 10 har ya sadar da kai da wata jazira da ake kira Jazirar Aminci. Daga wannan jazira za ka sami gaɓar teku mai tashar jirage, sai ka sami jirgin da zai kai ka har ƙasarku. Wannan duka zai auku idan baka ambaci sunan Allah ba. Yayin nan na farka daga bacci cikin murna, na gaggauta aikata abin da na ji muryar nan mai ban mamaki ta gaya min. Na tona inda aka ce in tona, na ɗauki baka da kibbau na harbo mutum mutumin nan ya faɗa cikin teku, dokinsa ya faɗo kusa ga ƙafafuna. Na ɗauke shi na turbuɗe, teku ta yunƙura da hauka, ta ɗago sama har ta daidaita da dutse. Tana lafawa sai ta hango kwale-kwale daga nesa ya doso inda nake. Na gode wa Allah a jirgin ya zo kusa gare ni, sai na ga mutum mutumi na farin ƙarfe da allo na baƙin ƙarfe rataye a ƙirjinsa. Allon duk an rubuce shi da lamusai. Na shiga cikin kwale-kwale ba tare da na furta komai ba. Mutum mutumin nan ya tuƙa jirgi da mara, sai ka ce mutum mutumin gaske idan yana juya mara yana jan ruwa da ita. Muka tafi a rana ta farko da ta biyu da ta uku har tsawon kwana 10 na hangi jazirar Aminci. Saboda doki da farin ciki ban san lokacin da na ce Allah Allah, babu sarki sai Allah, Allah shine Ubangiji mafi ɗaukaka. Ai ban rufe bakina ba sai na ji an jefa ni cikin teku, kwale-kwale kuma ya jirkice ya nutse duk da mutum mutumin nan. Allah ya sa na iya ruwa, na yi ta iyo tsawon wannan rana har dare ya yi, babu tudu babu alamunsa. Da mutsana suka gaji, hannuwana da ƙafafuna suka yi sanyi, na yi kalmar shahada na miƙa wuya ga hallaka. A wannan lokaci kuwa teku na tozaye saboda iska da ke kaɗawa. Cikin hukuncin Allah don kuma ya tabbatar da faruwar abin da ya kaddara a kaina, sai wata iska mai ƙarfi ta kaɗa. Tozon teku ya kwashe ni cikin sauri kamar tafiyar iska. Sai na ji an watsar da ni bisa ƙasa, na rarrafa ne nesa da ruwa, na cire tufafina na matse na balbala su bisa yashi domin su sha iska. Idan rana ta fito na yi kwance shame-shame kamar gawa, bacci ya ɗauke ni saboda gajiya. Ban farka ba sai da rana ta fara gasa ni. Na tashi na taɓa tufafina na ji sun bushe sarai, na mayar da su ga jikina. Na tafi ina dube-duben hanyar da zan bi har na iso ga wani wuri mai duhuwar itatuwa gajejjeru. Da na duba daga bayan itatuwan nan sai na hangi ruwan teku. Ashe wurin nan da nake ciki ɗan ƙaramin tsibiri ne da teku ta yi wa zobe. Da na ga haka sai murna ta koma ciki, na ce a raina duk sa'ad da na kuɓuta daga wata musiba sai in faɗa cikin wata wadda ta fita. Ina nan tsaye ina kallon ruwan teku ina baƙin cikin halin da na tsinci kaina a ciki, sai na hango wani babban jirgi ya yi wa tsibirin nan da nake ciki tsinke. Na yi sauri na sami wata bishiya mai duhun ganye na haye, na ɓoye cikin rassanta. Na ga jirgi ya tsaya a bakin gaɓa, baƙaƙen bayi 10 suka fito daga cikinsa. Kowannensu na riƙe da magirbi da kwando, suka tafi har suka isa tsakiyar tsibirin nan. Sa'an nan suka dakata suka tona rami mai zurfi har suka cimma wani rufi na baƙin ƙarfe, suka ɗauke shi, suka ga ƙofa ta bayyana, suka buɗe ta. Daga nan sai suka koma ga jirgin nan suka ɗauko gurasa da waina da ƙosai da gari da zuma da mai da 'ya'yan itace da salkunan ruwa da na giya da wasu kayayyaki Irin na zaman gida. Suka ɗauko shimfiɗu da gadaje da kujeri da tebura da dai duk wasu kayayyaki da za a ƙawata gida da su. Haka bayin nan suka kasance suna kokkomowa tsakanin jirgi da ramin nan har suka kwashe dukkan kayan da ke cikin jirgin suka sanya a cikin ramin. Bayan wannan kuma sai suka koma cikin jirgin suka ɗauko manyan riguna na alfarma masu tamanin gaske, a tsakiyarsu kuma da wani tsoho diddigagge wanda zamani ke koɗawa. Jikinsa duk ya ƙare, babu komai daga ƙashi sai fata, sai ko wasu tsummokaran tufafi masu launin shuɗi da suka lulluɓe fatar jikinsa, iska na kaɗa su gabas da yamma. Tsohon nan na riƙe da hannun wani saurayi ma'abocin kyawu da haiba da daidaito da cikar halitta, cewa wannan saurayi tamkar ɗanyen reshen tsanwar itaciya yake a cikin hamada don kyawu. Duk wanda ya kalli wannan saurayi sai zuciyarsa ta karkata da bege zuwa gare shi. Dukkan mutanen nan, ya shugabata, suka tafi zuwa ga rami suka ɗuru cikinsa, suka sami kamar sa'a guda a ciki ko fiye da haka. Yayin nan bayi da tsoho suka fito ba tare da saurayi ba, suka mayar da ƙofa suka rufe, suka ja rufin baƙin ƙarfe suka mayar da shi yadda yake, suka mayar da ƙasa suka daddale kamar ba a taɓa tona rami wurin ba. Suka koma cikin jirgi suka tuƙa suka tafi, tun ina kallon su har ruwan teku ya haɗiye su daga ganina. Yayin da suka ɓace daga ganina sai na sauko na nufi wurin da na ga sun tona rami, na share ƙasar wurin na cigaba da tono a hankali. Na sa wa zuciyata juriya har na gusar da dukkan ƙasar wurin gefe, na tarar da rufi na baƙin ƙarfe na ɗauke shi, sai ga ƙofa ta bayyana, ƙofar nan ta itace ce. An tsara itacen daki-daki, an sassaƙa su wasu cikin wasu tamkar gadon kara. Na buɗe ƙofar sai na ga matattakai na dutse sun sauka ƙasa. Na yi mamaki matuƙar mamaki. Na yi matattakalan nan ina sauka ƙasa har na cimma matattakala ta ƙarshe, na tsinci kaina a cikin wani babban soro mayalwaci shimfiɗaɗɗe da shimfiɗu iri-iri da zannuwan alharini. Na ga saurayi na zaune bisa ga wata doguwar kujera mai abin jingina daga bayanta. Ya jingina a bayan kujerar da aka sanya matashi mai taushi da mahuci riƙe ga hannunsa da furanni masu daɗin ƙamshi zagaye da shi da turare na ruwa da na ciyawa. Shi kaɗai tal a cikin soron, babu alamun wata rayuwa bayan shi. Yayin da ya ganni sai ya razana, hankalinsa ya tuma daga jikinsa kamar wanda ya ga ifiritu. Na yi masa sallama da tattausan lafazi na ce masa, "Kwantar da hankalinka, ba ni da nufin cutar da kai, ni mutum ne ɗan sarki wanda ƙaddara ta turo nan domin in taya ka zama a cikin wannan wuri makaɗaici, in ɗebe maka kewa. Gaya min labarinka, me yasa kake zaune kai kaɗai a wannan wuri na ƙarƙashin ƙasa?" Yayin da ya cewa ni mutum ne ɗan uwansa ba aljani ba, sai hankalinsa ya dawo jikinsa, ya saki fuska, ya umarce ni da in matsa kusa gare shi. Da na je kusa gare shi sai ya dube ni ya ce, "Ya ɗan uwana, labari na abin mamaki ne, bari ka ji. Mahaifina babban attajiri ne mai cinikin jauhari, ya mallaki dukiya mai yawa da bayi, farare da baƙaƙe masu yi masa fatauci cikin duniya a jiragen ruwa ko a raƙuma. Sukan kurɗa kowane saƙo na duniya wurin fatauci. Mahaifina ya tara dukiyar da bai san adadinta ba, sai dai babban abin da ke ci masa tuwo a ƙwarya shine duk tarin dukiyar nan tasa babu mai gadonta, sai fa matansa da 'yan uwa. Cikin matansa babu wadda ta taɓa ko ɓari balle ya sa rai ga samun magaji." To jama'a, a yi mana haƙuri, za mu ɗan dakata da wannan karatun littafi a nan. Allah da gobe za mu ci gaba idan Allah ya kai mu. Kada a manta a yi mana subscribe sannan danna alamar ƙararrawa, idan muka ɗora sabon littafi za a sanar da ku.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.